Matana kashi na 27. She wonder how he's coping with himself now. Did they both take the right decision? Anya kuwa bata zalunci Mustapha da yawa ba? Abin da za ta saka wa su Ummi da shi kenan? Amma kuma ya za ta yi idan ba hakan ba? Me za ta aikata ta tseratar da kanta daga azabar Allah? Ta yaya za ta ci gaba da rayuwa da mijinta bayan zuciyarta tana tare da wani can daban? To ta san ta yi taking right decision. What is she feeling? Me yasa take ganin kamar bata kyauta ba? Me yasa take yawan tunanin abubuwan nan a 'yan kwanakin nan? Sabon step ɗin da za ta taka a rayuwarta ta shirya masa ne? Tunda abin ne ke faruwa ta taɓa neman zaɓin Ubangijinta, kullum bata da buri sai na mallakar Ammar. Ammar alkhairi ne a gare ta? Of course yes, saboda idan ba alkhairi ba ne Mustapha ba zai sake ta ba. Ta bawa kanta amsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana lumshe idanuwanta. Mustapha ya ɗauka bacci ta yi, gyara mata kwanciyar ta yayi. Turo ƙofar ɗakin nashi aka yi, Ummi ce ta shigo. Kallo ɗaya ta yi wa yanayin da suke, ta ɗauke kai, tana haɗe fuska ta ce, "Na san kai ka tilasta mata ta zauna a ɗakin nan." Zara kuwa ƙirjinta ne ya buga tana ƙara pretending as bacci fa take. "Bana son irin wannan keɓewar da kuke yi, ka ji ko? Yanzu Zara ba matarka ba ce. Abu kaɗai zai iya jan ra'ayinka gare ta. Kar ku jawo min abin kunya don Allah. Duk da cewa zan fi kowa farin ciki idan kuka gyara tsakaninku, aka maida aurenku, amma dai daga yau kar na sake gani ka riƙe taka, ka ji ko?" Ya ce, "Babu abin da zai faru, Ummi. Na san matsayin Zara a wajena, Ummi. Insha Allah babu abin da zai faru." "Na ji dai, amma ka kula kuma kar na sake gani. Ka gama cin abincin ne?" Eh, ya amsa yana kallon ta. Kwashe kayan ta yi ta fita. Zara na jin fitarta ta buɗe idanuwanta. Tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Riƙe ta yana kallon fuskar ta ya ce, "Ina zaki je?" "Ɗaki na zan koma," ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. "Baki gama kallon fim ɗin ba, me yasa ka fiye son magana?" "Saboda ina jin daɗin hakan in dai ina tare da ke." Na ji, to sake ni. "Idan na ƙi fa?" "Zan maka ihu. In ce wa Ummi ka riƙe ni." "Okay, go ahead." Buɗe baki ta yi kamar za ta yi ihu, sai kuma ta fashe da dariya. Tana faɗin, "Har ka ji tsoro." Dariya shi ma yana kallon ta ya ce, "Na san za ki aikata ai. Matar da za ta zauna kallon cartoon as if her life depend on it, ai abin da ya fi haka ma za ta aikata." "Oh, yanzu dai tsokana ta kake." "Yes, ai gaskiya na faɗa. Faɗa min yaushe za ki girma? You just get bad. Brilliant ki ce sai kin haihu. Bla bla. Ni fa na girma kuma kai ma ai ka kalla. Kuma ka ji daɗin fim ɗin. Not bad, amma ai ba kamar ke ba. Now tell me, saura shekara nawa ku yi graduation?" "Mun yi shekara ɗaya da rabi, saura ɗaya da rabi." "Ok, idan kina so zan iya nema miki aiki a America idan kin karɓi license ɗinki." "Are you serious?" Mm, ya faɗa yana shafa gemun kumatunta. "Ok, Allah ya kai mu lokacin." Shiru ya yi idan totally he's lost. Ya kafe ta da idanu, murmushin kwance akan fuskarsa. Zan tafi, Zara ta faɗa tana riƙe hannunta. Bai kula ta ba, ita ma bata ƙara ƙoƙarin sauka ba. These days she feel much better when he's around and more comfortable when they are together. Ajiyar zuciya ta sauke tana alakanta haka da sabon bond da suka fara sharing na matsayin parents. Gyaran murya suka ji, da sauri ta kalli ƙofar ɗakin don ta yi zaton Ummi ce. Ganin Aisha a tsaye ya saka ta tsuke fuska tana faɗin, "Ai Ummi ta fita da kayan." "Ba wannan ya kawo ni ba, Mrs. Romans, Ummi ta ce ki je." Daga haka ta fita tana matse wayar da ke hannunta, zuciyarta na zafi. Sakin ta yi da sako daga kan sofa tana gyara rigar jikinta ta fita. A falo tare da Ummi tana riƙe da Haidar. "Ummi gani, zo nan," cewar Ummi tana nuna mata kusa da ita. A hankali ta zauna tana sunkuyar da kanta. "Yawwa, ga ɗanki kuka kamar wanda ake min tsini." Karɓar shi ta yi tana ɗan murmushi. "Sannan kuma this should be the first and last da zan ƙara ganin ki kin Mustapha, kin ji ko? Idan kuna so a mayar muku da auren ku ba abu ne mai wahala ba. Amma bana son wannan shashancin, kin ji ko?" To, ta amsa tana yin ƙasa da kanta. Yawwa, daga haka Ummi ta maida hankalinta kan TV. "Ummi, wayata tana can Kano, idan inna za su zo jibi ki sanar da ita ta kawo min," cewar Zara kanta a ƙasa. "Shikenan, zan kira ta, ki je ɗaki ki huta, ko kin fi son zaman nan?" Kai ta girgiza tana miƙewa tsani ta nufi ƙofar ɗakin hayyanta. Washe gari da safe ƙarfe 10 mai ƙunshi ta zo. Jan lalle kawai aka yi mata, haka ma Ummi. Aisha kuwa har da baƙi ta ce tana so. Bayan Zara ta cire lallen ƙafarta ta koma ɗaki tana jin jikin.
Jikinta duk a gajiye. Knocking ɗin ƙofar ɗakin nata aka yi. Ta san Mustapha ne don Ummi da Aisha ba su cire lallensu ba. Tasowa ta yi tana buɗe ƙofar. Kallon Haidar ta yi da ke kuka, sannan ta ce, "Na ɗauka ya yi bacci ai." Rigima ce ta tashe shi. Ina tunanin formula zan siyo masa a dinga haɗa masa da shi. Karki rame da yawa. Murmushi ta yi tana karɓarsa ta ce, "Ai ni exclusive breastfeeding zan yi. Ko ruwa ba zan ba wa yaro na ba. 'Cause ina da duk abin da yake da buƙata a breast milk har nan da 6 months kafin na yi masa introducing ɗin liquid food. Tunda ina cin mai kyau, ina shan mai kyau, it's nothing. So ka daina damuwa." Ta ƙarashe magana tana masa murmushi. "Future nurse," ya faɗa cikin zolaya. Murmushi kawai ta yi tana rufe ƙofar ta. Jijjiga Haidar ta fara yi har ya shiru, sannan ta fara shayar da shi. Bayan ya ƙoshi ta ɗora shi a kafaɗa sai da ya gyatsa, sannan ta kwantar da shi ta wuce toilet. Wanka ta yi, bata daɗe ba ta fito, sannan ta shirya cikin abaya mara ado da nauyi. Gyara fuskar ta ta yi tana ɗaukar Haidar suka fito daga ɗakin. Ummi ta tarar a falo tana cire lallenta. "Ummi, bari na cire miki," ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye Haidar a kan kujera. "A'a, je ki faɗa Mustapha kin shirya, kar ya zamana yana ta jiran ki. Kuma ku je salon ɗin ku tarar da layi." To, ta amsa tana gyara bel ɗinta. Ɗakin Mustapha ta nufa, a zaune ta gan shi a kan gado yana danna na'ura mai ƙwaƙwalwa. "Yaya, na shirya," ta faɗa tana kallon sa. Ɗagowa yana kallon ta from head to toe kafin ya ce, "Okay, ina zuwa, ɗan jira ni." "Yaya, amma fa ta yi kusan 3 yanzu, ka tashi mu tafi," ta faɗa tana ɗan ɓata rai. Banza yi mata ya ci gaba da aikinsa. Fita ta yi daga ɗakin, tana zaune a falo Aisha ta fito. Ita ma cikin abaya, amma ta fi ta Zara kyau. "Ashe ba ku tafi ba?" "Eh," ta bata amsa ba tare da ta kalle ta ba. "Shikenan, sai na bi ku, ni ma kwana 2 ban yi wankin gashi ba." Zara bata ce da ita komai ba. Mustapha ne ya fito yana kallon Zara ya ce, "Ina Ummi?" "Tana ɗaki, sallah take," cewar Aisha kamar ita aka tambaya. Ɗakin Ummi ya nufa, ya ɗan jima kafin ya fito. "Mu je," ya faɗa yana kallon Zara. Kafin ta tashi har Aisha ta yi gaba. Bin bayan Aisha yi sai da Zara ta yi wa Ummi sallama sannan ta fito. A zaune ta ga Aisha a front seat suna magana da Mustapha. Back seat ta buɗe ta shiga ba tare da ta ce komai ba. Sai da suka ɗau hanya sannan Mustapha ya kalle ta ta mirror ya ce, "Wani salon ɗin za mu je?" "Niger Beauty Salon da ke hanyar airport," Aisha ta faɗa tana kallon sa. "Za ka iya sauke ta a nan, amma ba nan zan je ba. Salon ɗin da muke zuwa tare da su Farida," cewar Zara Belicom. "Sun iya salon fa Zara, har da pedicure duk sun iya. Gyaran fuska kuma sun san aikin su sosai," Aisha ta faɗa tana kallon ta. A aikin san kowa ya fi son abin da ya fi sabawa da shi. Ba komai, ko a hanya ku sauke ni, ni zan ƙarasa, ai ba nisa. "Okay, shikenan, tunda hanya ma ta bauɗe za mu mai da ke baya, amma kina ganin hakan yayi? Kar ki damu," cewar Zara tana sakar mata murmushin dole. "Yaya, ka sauke ni, zan ƙarasa, ba nisa." "In sauke ki? Are you kidding me? Da yaran nawa zan sauke ki a titi?" "A'a, ba damuwa, ai zan goya shi. Kaga mun bauɗe hanya kuma yamma na ƙara yi. It is okay, ni a sauke ni zan ƙara sha." "A'a Aisha, kar ki damu," Zara ta faɗa tana kallon ta. "Zan bar maka shi insha Allah, ba zan daɗe ba, ballantana yayi maka kuka." Gefen titi yayi fakin yana juyawa ya kalle ta da kyau. Kafin ya ce wani abu ta buɗe murfin mota ta fito. Shi ma fitowa yayi yana kallon ta ya ce, "Haka muka yi da ke ko haka Ummi ta ce miki?" Banza ta masa tana lulluɓe ɗanta ta nufi titi. Ajiyar zuciya ya sauke yana bin bayanta. Taxi ta tsara tana kallon su ta ce, "Ban fito da kuɗi ba." "Malam, je ka dan Allah ka yi haƙuri," ya faɗa yana jan hannunta suka nufi motarsa. "Wai me haka Zara? Kamar ya? Dan Allah ka sake ni. A titi fa muke." "Koma mota," ya faɗa yana ɓata rai. "Ni babu inda zan koma. Ita da ka ɗauko za ka kai salon, ita mai jego wadda za ta yi taron suna gobe, sai ka je ka kai ta, amma wallahi babu inda zan koma." Cewar Zara ranta duk a ɓace. Kansa ya shafa yana kallon ta da kyau ya ce, "Kin kyauta." Daga haka ya koma mota. Tana ganin su suka ja mota suka bar wajen. Ji ta kamar ta rusa ihu da kuka. Babban abin takaicin ma babu ko sisi a hannunta. Jan ƙafafunta ta yi ta ƙarasa bakin titi. Duk taxi da ta tara ta yi masa bayanin halin da take ciki sai ya ƙi ɗaukan ta. Har kusan magariba Zara tana bakin titi. Ga Haidar ya fara kuka. Luckily ta tsayar da wani kamar za ta yi kuka ta sanar da shi inda zai kai ta. Amma wannan karan bata ce ba ta da kuɗi ba. Dan ta ga in dai ta ci gaba da cewa ba kuɗi a hannunta sai ta je za ta karɓa ta bashi, ba ɗaukar ta za a yi ba. Har ƙofar gida aka kai ta, gaba ɗaya ta gaji, ga Haidar sai tsandara kuka yake. "Dan Allah zan karɓo maka kuɗin, babu a hannuna." Da kaka ta nufi ciki. A wajen gateman ta karɓi 500 ta sallami mai taxi sannan ta wuce cikin gida. Ummi na serving ɗin Daddy a dining area.
Zara ta shigo sai faman jijjiga Haidar take. To lafiya dai ko?" cewar Daddy yana kallon su. Kuka Zara ta fashe da shi don ta rasa yadda za ta yi, gaba ɗaya Haidar ya ruɗa ta ga baƙin cikin abin da ya faru. "Lafiya?" cewar Ummi tana ƙarasowa inda take. Shi ma Daddy tasowa yana karɓar Haidar. "Lafiya, ina Mustapha da Aisha?" Ummi ta faɗa tana riƙe ta. "Ni ma ban sani ba fa, akan hanya ya sauke mu, wai Aisha ba salon ɗin da zan je za ta je ba. Shine ya sauke ni a hanya ya tafi kai ta, kuma ko kuɗin mota ban da shi, ballantana na salon ɗin." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Mustapha ne ya sauke ki da ɗanyen jego a hanya ya tafi kai wata Aisha salon?" Cewar Ummi tana tafa hannu. "Tabɗi jan, amma kuwa bai da kirki. Da ɗanyen jegon ya sauke ki saboda wulaƙanci? Yanzu tun da kuka tafi kina titi, ko salon ɗin ma ba a yi ba kenan?" "Eh," cewar Zara tana goge idanuwanta. "Wai me yake damun yaron nan ne? Wannan ai rashin hankali ne. Ko yaron ba zai duba ba? Wai me alaƙarsa da Aisha ne?" Daddy ya faɗa rai ba daɗi. "Ni dai ce min yayi wai ƙawarsa ce tun suna SS. Kuma ni ban ga yarinyar da iyayenta za su bari ta biyo wani friend tun daga America zuwa Nigeria ba haka kawai. Bana son tashin hankali, shi yasa ban yi magana ba. Ga lokacin Zara ba lafiya. Kuma baƙonka annabinka, shi yasa ma duk na yi shiru." Gyaɗa kai Daddy yana kallon Zara ya ce, "Ke kin san Aishan ne tun da can?" Kai ta girgiza alamar a'a. Kafin wani ya kuma cewa wani abu, Mustapha da Aisha suka shigo. Hannun Aisha riƙe da leda sai blushing take yi. Ganin su Daddy ya saka ta sunkuyar da kai har ƙasa ta tsuguna ta gaida Daddy, sannan ta wuce kamar mara gaskiya. "Mu je ɗaki," cewar Ummi tana jan hannun Zara. Daddy ma bayan su ya bi. Bayan Ummi ta zaunar da Zara, Daddy ya miƙa mata Haidar da har ya fara bacci, sannan ya fita. "Ki yi wanka, zan zo na matsa miki ƙafafu kar su kumbura, sai ki ci abinci." Gyaɗa kai ta yi tare da jan majina. Shi dai Mustapha ɗakin sa ya wuce yana tunanin me kuma ya faru. Fitowarsa daga wanka kenan Ummi ta shigo, kamar za ta ari baki ta ce, "Da ka san ba za ka kai ta salon ba sai ka faɗa min. Ka san yadda mai jego take buƙatar lallaɓawa? Ka dire min yarinya a bakin titi, baka damu da yaron da ke hannunta ba. Ballantana ita, tun yamma tana titi har sai bayan magariba ta dawo min gida. Ƙurar titi duk ta ƙare a kanta da kuma yaron ku. Wace ce Aisha da buƙatar ta za ta zo ta ɗaya akan ta Zara? Me yake damun ka ne?" Ummi ya faɗa yana kallon ta ganin yadda take magana cikin tsantsan ɓacin rai. "Wallahi Mustapha, idan irin haka ya sake faruwa sai na yi mummunan saɓa maka." Daga haka ta fita ta bar shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana nufar wardrobe. Ummi na zaune a ɗakin ta tana jera kayan da mai guga ya kawo wa Mustapha. Ya shigo sanye da jallabiya sai kamshi yake yi. "Mami, dan Allah ki yi haƙuri." Ya faɗa yana tsugunnawa. Banza ta masa ta ci gaba da jera kayanta. Sai da ya bari ta gama ta sannan ya kalle ta a hankali. Ya ce, "Mami, ki yi haƙuri." "Tashi ka bani waje," ta faɗa kamar za ta dake shi. "Please mami, ni wallahi na manta ba ta da kuɗin transport." "Ai dole ka manta kana tare da Aisha. Ka kyauta min, dan idan ka wulaƙanta Zara kamar ni ka wulaƙanta wallahi." "Ba komai, jika." Kamar zai yi kuka ya ce, "Haba mami, ke ma kin san ba zan taɓa wulaƙanta ta ba. Ita ta zaɓi na sauke ta, kin san halinta wani lokacin. Ni dai na faɗa maka ka tashi ka bani waje." Ajiyar zuciya ya sauke yana miƙewa da niyyar ya dawo anjima idan ta wuce. Ɗakin Zara ya nufa direct. A zaune ya ganta ta tasa TV a gaba tana kallon American film. Ga cincin a gabanta tana ci. Rufo ƙofar yayi da ɗan ƙarfi, hakan ya sa ta ɗago da sauri don ta tsorata. Har Haidar da ke jikinta sai da ya firgita. Ɗauke kanta ta yi tana gyara wa yaron ta riƙon da ta yi masa. Ta ci gaba da kallo. Ƙarshe tibin ya yi a ransa ɓaci ya ce, "Me kika faɗa Ummi?" "Me kuwa na faɗa mata idan ba gaskiya ba?" Ta ba shi amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Oh, yanzu daɗi kika ji kenan da take fushi da ni." Tashi ta yi tsaye tana ajiye yaronta akan gado. Sannan ta kalle shi ta ce, "Ni daɗi na ji da ka sauke ni a titi? Na kai awa 1.5 kafin na samu taxi ɗin da ya kawo ni gida. Baka damu da halin da za mu shiga ba ni da ɗanka. Ka fifita farin cikin wata banza akan nawa da yaronka. Har ma na mami. Dan Allah ka fitar min a ɗaki," ta faɗa tana nuna masa hanya. "Wai me yake damun ki? This is your decision. Me yasa kuma zaki zo ki haɗa ni da mahaifiyata? Ni ban haɗa ka da kowa ba, kai ka haɗa kanka da ita. Ka fitar min a ɗaki," ta faɗa da ƙarfi tana nuna masa ƙofa. Kallon ta ya tsaya yi dan ya ga ranta ya ɓaci sosai. Ajiyar zuciya ya sauke, trying hard to calm himself down. Ya ce, "Zara, wannan issue ɗin fa ba wani babban issue ba ne. Ke ce kika saka shi ya zama complicated, but I'm sorry." "Sorry? Kana tunanin kalmar ta isa akan abin da ka yi min yau? Dan Allah ka fitar min a ɗaki." Iska ya fuskar yana riƙe ta ce, "Amma ai kin san ribar haƙuri ko?" Ƙwace hannunta ta yi tana hararsa ta ce, "Wallahi ba zan haƙura ba. Ka juye ni da ɗanka a titi, ba kai tunanin makomar mu ba. Ka tafi kai wata banza salon sai ka ce in yi haƙuri. Tunda ita ce za ta yi taron suna, ai sai ka yi ta kai ta salon ɗin. Taron sunan ma ba zan ba, ka je kai da ita ku yi taron ku." Daga haka ta fice daga ɗakin ta bar shi.
Kusan karo suka yi da Aisha da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin. "Yanzu nake son shigowa na baki shawarmar da muka siyo ni da Buddi. Ga cake ma ya ce kin fi son chocolate cake. Sannan na siyo miki necklace ɗin da zaki saka ranar suna." Mustapha ne ya fito yana kallon su, bai ce komai ba ya bar wajen. Wani killer smile Aisha ta saki tana mai da dubanta kan Zara. Ta ce, "Karɓi mana." Karɓa ta yi tana murmushin dole ta ce, "Na gode." "Ba komai." Daga haka ta juya tana ƙara sakin wani murmushi. Washe gari da safe Inna ta zo, sosai Zara ta ji daɗi dan an kawo mata wayarta. A caji ta jona ta sannan ta fito falo tana ƙoƙarin zama. Ummi ta ce, "Tun da ziyarar nan bai fito ba, ga abinci ki kai masa." Ranta bai so ba ta karɓa tana nufar ɗakin Mustapha. A falo ta ajiye abinci tana faɗin, "Ga abincin nan." Daga haka ta fita. Ummi na kai? Ta faɗa tana zama kusa da Inna. "Ya tashi?" cewar Ummi tana kallon ta. "Eh Ummi." Gyaɗa kai Ummi ta yi sannan suka ci gaba da hira. Ɗaki Zara ta koma ta kunna wayarta. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.